Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, kwana ne inda muka ji Safina kanta ne ya ƙulle, babu shakka maganar ta zo mata a bazata, ta rasa abin da ta faɗa ta ita kanta. Yaushe ta shirya yin aure yanzu? Mamakin yadda aka yi su Rahama suka shirya wannan al'amari ba tare da sanin ta ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Yaya Abbas ya kalle ta, ya dai Safina, baki ce komai ba? Babban yaya wato Ismail ma ya tofa tasa, kar dai a ce yaron nan ba da gaske yake neman ki ba, duk daɗewar da yayi yana zuwa wurin ki. Wata dabara ta faɗo mata gudu kar su saka ta a kwana da tambayo su na ƙwaƙwa, sai ta yi maza ta ce, kamar ma ya san za mu yi wannan zaman, shekaran jiya yake sanar da min ɗan ƙara haƙuri, akwai shirye-shiryen da yake yi, kuma da zaran ya haɗa su zai turo a yi magana. Abban nasu ce, to shikenan, babu matsala, idan Allah ya sa ya gama shirin nasa sai a yi magana. Yanzu zan sanar da ranar ɗaurin auren Rahama, in ya so ke bayan kin fara karatu sai a sa. Duk dai na so a ce auren ne ya gabaci karatun, amma tunda haka ne ya samu babu damuwa. Da gama faɗin haka ya miƙe ya bar musu falon ya tafi turakarsa. Farin ciki ya bayyana ƙarara a fuskar Rahama da ummanta, saɓanin Inna wacce ta fuska babu yabo babu fallasa. Ita ta san ba haka ta so ba, ta fi son duk wani alheri ya tattaru a ɗakinta da 'ya'yanta. Ta lura gaba ɗaya ita kaɗai take abinta, domin kuwa Ismail da Abba maganar su ta tattaunawa babu wani abu a tare da su. Ita kuwa Safina kallon tsabar wauta take yi wa Rahama, ta kasa haƙuri tayi saboda yadda abin yake cin mata rai, bata damu da idan Inna da Umma ba. Ta dubi Rahama tace, Rahama, kika yanke wannan shawarar akan me zaki yi aure da wuri haka ba tare da kin yi wa rayuwarki wani kyakkyawan tanadi ba? Haka kawai zaki haɗa kanki da wahala. Ke kika ɗauki aure a matsayin wahala, ni kuma ba haka nake kallon sa ba. Na fi son in yi aure ne in huta a gararan ba a titi. Inna ta kalla wa Safina ta ce, tafi can auren ne wahala, tunda zaɓin aure ba shikenan ba, ai ra'ayin riga ne, kowa da irin nasa. Ismail ya ce, Inna, ai karatu ma yana amfani, ita ma Rahama da zaran an yi auren za mu yi wa mijin magana akan ya barta ta ci gaba da karatunta. Umma ta yi farab ta ce, anya kuwa Rahama za ta ci gaba da karatu na? Ni dai gara ta zamanta a gidan mijinta ta huta da yawan nan rana. Ta ce, balle ma ba a jin Idris zai bar ni na ci gaba da karatu. Inna ta dubi Ismail da Abbas cikin ta ce musu, to shikenan, naku ban samu karɓuwa ba, sai ku kuma kanku. Umma da Rahama suka tashi suka tafi suka bar su a nan. Inna ta ce, gaskiya Safina, ba zan bari a riga aurar da wata mace a gidan nan kafin ke ba. Riga kowa to kamata yayi a ce an yi tare da ke haka. Dole nake yi wa Suleiman magana domin ya turo a yi abin nan a tare. So kike yi jama'a su ce kin yi kwantai an aurar da ƙanwarki a gaban ki? Safina ta ce, haba Inna, ya ce fa bai shirya ba kuma sai na tiya riƙonsa akan ya turo, ai sai ya ɗauke ni ma aikin kai da ni. Ismail girgiza kai cike da rashin jin daɗin halin mahaifiyar tasu. Abbas da Safina ne suka ci gaba da kalaminta har ta sauko. Duk da kasancewa yadda azumi yake yi wa Suleiman wahala, kasancewa yana da gyambon ciki, amma haka ya dage yana ta yin azumi nafila a jere, duk da dai neman nasara akan admission ɗin Safina. Haka ya ta tashi cikin ta nafilolin sadakar da yake rabawa, duk dan neman biyan buƙata a wajen Allah. Bai damu da ita ko tana addu'a ko bata yi ba, shi dai ya dage yana iya ƙoƙarin, tunda ya san farin cikin ta shine nasa. Allah maji roƙon bawa, Suleiman bai sha wahalar banza ba, sai gashi abin nema ya samu. An kai bashin suna ya ɗalibai, sai ga sunan Safina Yusuf, sunanta ne na uku a complex ɗin. Suleiman ba shi zai iya karatu ba, amma ranar in zai sake kansa yayi domin murna. Ita Safina murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Cikin idanunta ta tabbatar Suleiman mai son ta ne na gaskiya. Tana sane da duk irin faɗin tashin hankalin da yayi wajen ganin ya neman mata admission ɗin ba tare da hannun kowa nata ba, sai ya ba yarda kowa ya sanya hannunsa ba, shi kaɗai ya jajirce sai da ya samo mata admission ɗin. Duk da yake wahala ta san ba da shi ba, wataƙila burinta na shiga bai cika ba. Ta san idan dai tana ta mahaifinta ne.
Sai dai ta shiga FCE inda ya fi ido yayunta ma duk ba a Kano suka yi jami'a ba, kuma a lokacin admission bai wahala kamar yanzu ba. Duk da haka bai wahala wadatar da zuciyar Suleiman ba, gani yake duk abin da yayi wa Safina ba ai gwana ta yayi ba, kansa yayi wa matsayinsa na wanda yake burin aurenta. Sai dai ya ware maƙudan kuɗi kashe domin ya fitar da ita a jami'a sak, shi ya biya mata registration da duk wasu abubuwan aka buƙata. Ba an mahaifinta ya gaza ba, hasali ma shi ya hana kowa sa hannu, sai ma ya riga su sani. Bayan sun kammala da registration, sai ya koma kan sutura, sutura na kece raini masu tsada ya ɗinka mata domin zuwa makaranta. Kayan masu yawa kamar ma haɗa lefe, har da takalma da sauran kayan ƙyale-ƙyale. A matsayinta na sabuwar ɗaliba, ya san zata haɗu da ɗalibai iri-iri da gidajen daban-daban, baya so a raina masa Safinarsa ko ta ga wani abu a wajen da bata da shi. Yafi son sai dai a ga babu wajenta. Hatta waya sai da ya saka mata tsadaddiya ta shiga jami'a. Ƙarshe kuma ya sa mata laptop ƙirar zamani, saboda ya san wahalar ɗalibai sai da registration. Safina tayi murna sosai saboda yadda Suleiman ɗin yayi mata abubuwan da bazata ba ya fita da ita zama babbar yarinya ta wuce raini. Birnin Suleiman a kullum bai wuce na ganin farin cikin Safina ba, yana jin daɗin kalan manajinta da kissa a duk lokacin da ya faranta mata rai. To, Safina dai ta fara karatu cikin dogon burinta na ɗaukar kanta da nisa, gashi sun ƙara jonewa da Nafisa ƙanwarta da ke ƙara ingiza tare da ɗora ta akan layi mara ɓullewa. Ita ma ta samu admission a BUK tana karatun English. Haɗuwa tasu ta ƙara bashi damar ƙara rura wutar dogon burin suke da shi. Kullum sun fi son ace suma su ne kuma sun fi kowa. Sai dai kuma duk da haka Safina bata wasa da karatunta, burinta shine fintinkau a kowane fanni, burinta shine samun sakamako mai kyau da zarar riƙe alfahari da shi kuma ta faranta wa ƴan uwanta rai. Shike kansa Suleiman ya san ba a banza banza ya kashe mata kuɗin ba, haka ya sa shi ya janyo mata jami'a maza da mata da ƙawaye kala-kala a department ɗinsu. Ta iya course ɗin cikin semester mita ɗaya kawai Safina tayi bala'in sauyawa, ta goge sosai, ta ƙara samun goguwa irin ta zamani, babbar yarinya kamar yadda take fata. Iyayenta su tanada suka ƙara haɗa mata maganar ta ma ta canza, ko Hausa take yi cikin salo da sarrafa harshe. Kwalliya da ado sun ƙaru, musamman Suleiman da ya tsaya mata da sutura kece raini. Ta murje, kyawunta ya daɗa fitowa da alhalin fatar ta ƙara koyarwa kala-kala wajen ƴan matan jami'a. Duk wanda ya ga Safina zai ci ƴar wani hamshaƙin mai kuɗi ce ko wanda ya ce ya tada ta kai ya faɗa, sai gashi bata da yawo da ƴaƴan talakawa sai ƴaƴan manya class bin wanda ko hutu ya riga ya ratsa su. Suleiman kuma ya ƙara wa kansa hikima ɗaukar Safina daga makaranta saboda ƙorafin da take yawan yi akan wahalar da ke sha wajen dawowa gida, kasancewar kullum sai dai ƙarfe 6 na yamma take ƙarawa, tana samun matsalar abin hawa ga course, don haka sai magariba take isowa gida kuma a gajiye. Da yake Suleiman mai yaƙi da damuwa ne, nan da nan ya ɗauki matakin kawo ƙarshen abin. Kullum sai ya baro kasuwa da wurin, misalin ƙarfe 5 ya karɓi motar Iliyasu ta fi ɗaukar Safina, kuma tana jin daɗin zuwan da yake ɗaukar ta saboda tana ganin ana zuwa sauran ɗalibai a motar, ita ma kuwa kamar bata dace da hawa motar haya ba. Misalin ƙarfe 5:30 ya isa jami'ar Bayero domin ya saba da shi ya ji shi kullum kafin su gama lakca yake zuwa ya jira ta har su kammala. Da ya gaji da zaman mota sai ya fito ya jingina a jikin mota, ya ɗauki wayarsa yana dannawa. Kyawawan yanayin wankansa da kuma tsayuwarsa sun tafiyar da hankalin waɗanda ƴan mata guda huɗu da suka fito daga club ɗin cikin su ta kasa jurewa tace, "Tabarakallah ahsanul khaliqin, gaskiya wancan gayen ya haɗu, hala ko sabon ɗalibi ne ko kuma wata ya zo ɗauka ba," inji ɗaya daga cikin su. Har suka zo wani farko bata daina bin Suleiman da kallo ba, ɗayar biyu basu ce komai ba ta ɗaga mata duka a cinya tare da faɗin, "Ke kuma meye haka? Wannan ai zubar da mutunci, sai kace yarinya raina wayo." Ta ƙarshe ma ta tofa tace, "Dama ai naka shike ba da kai, kuma irin wancan ai na mazan da kike gani ba su da mutunci, ba su ƙin keke ba, wulaƙancin su yawa ne da shi, suna ganin yadda ya halicce su babu wata macen da tafi ƙarfin su." Ta biyu Tace ai dole su je ajin, domin kuwa irin su ake so, kyawawan samari masu kuɗi, 'yan hutu, kin san kowa ya san jin daɗi. Yanzu dai zan samu irin wannan matsayin miji ai ba magana. Ta ƙarshe ta yatsuna fuska, waɗannan mabuɗa wahala, ai ni wallahi babu ruwana da kuɗinka ko kyawunka, burina shine auren wanda yake so na tsakanina da Allah. Ni bazan iya auren wanda baya so na ba komin kuɗinsa. Ta farko ta shirya yin magana Safina ta isa inda Suleiman ɗin yake a daidai lokacin kuma dukkansu suka kai hankalinsu wajen akan idonsa kan ya zagaya ya buɗe wa Safina ƙofar mota ta shiga, ya maida ƙofar ya rufe, yana zagaya ya shiga mota ya ja suka tafi. Sai a lokacin ta farko ta samu damar yin magana, ashe wannan ya zo ɗauka. Ta uku suka tace match babu laifi, ita ma ta haɗu gaskiya, sun dace da juna. Ta huɗu suka da ke raya soyayya tace kuma da alama ta same shi yadda take so, ko daga ke mata ai sun yana tsananin son ta. Ita ce kuwa ta kawo ƙarshen tsegumin nasu da fatan faɗin mu ma Allah ya ba mu maza na ƙwarai masu ƙaunar mu. Suka amsa da amin. Suna hawa titin Safina tace ni a farko bazan cika za kai ne ka zo ba, daga nesa na ɗauka gizo kake yi min kamar yadda ka saba zuwa min a cikin bacci ko mafarki. Ya ji daɗin maganar tata sosai ya ce nima haka nake fatan da tunanin ki a koda yaushe, tunda na kasuwa ban samu sukuni ba sai yanzu da na ɗora idona akan kyakkyawar fuskar nan taki mai ɗauka da annuri. Ai gwara ka kai tunda babu jarabawa a gaban ka, inji Safina. Suleiman ya riƙe baki, yanzu abin har ya kai ina in hana ki karatu? I am fit, amman dai bana son tunanina ya sa ki faɗi jarabawa, ya kamata dai ki daure. Bature ya ce. Kafin tayi magana sai ya ƙara da cewa ko da yake ma na ga alamar karatun baya baki wuya, tunda gashi nan kullum ƙara kyau kike yi. Ce ai a haka ɗin dai duk na rame saboda fama da rana. Ai duk da haka babu wata rana da kike yi kuma baki ga yadda kewarki ta busar da ni ba, ko wadataccen bacci bana iya yi, da na rufe idona ke nake gani. Safina tayi murmushi tace kai ka ma iya faɗar halin da kake ciki, ni kuma bakina bashi da kalmomin da zan iya yin amfani da su wajen sanar maka da yadda nake jin ka a cikin raina. Murmushi suka yi gaba ɗayansu a daidai lokacin da Suleiman ya ƙare kan motar ya shiga school management domin ɗaukar Iliyasu. Tunda suka gaisa da Iliyasu tayi shiru bata ƙara cewa komai ba, sai aƙalla kallon titi ta rasa da yasa ta sake Iliya ɗin da yake mata kwarjini, sam bata iya sakewa a matuƙar yana tare da su. Hirarsu ta koma tsakanin Suleiman da Iliya, sai dai duk rabin hankalin Suleiman yana wacce yake lura da yanayinta ta madubi. Bai so shirin da tayi ba, ya so ace sun cigaba da hirar su farko ita ya fahimci yanayinta ya sauya saɓanin yadda suka taso. Kasa haƙuri yayi juya ya ce mata akwai wata damuwa ne Safina? Kin san bana son ganin ki cikin rashin walwala. Zuciyarta tayi sanyi saboda kulawarsa a gare ta yi ni tace masa babu komai, amma sai ta ga ko ta faɗa masa haka ba yarda zai yi ba. Haka aka sai tace wallahi wani assignment aka ba mu kuma gobe za a karɓa, amma ni kuma bincike nan bai yi ba balle har na rubuta. Suleiman ya ɗan lumshe ido ya ce kin tabbatar wannan ne kaɗai damuwar ki? Ka kaɗa kai, amma duk da kika san hankali na ya tashi, inji Suleiman. Tana dariya tace tuba nake yi, ban zaci zaka damu haka ba. Shiru yayi tace kin kuwa san matsayin ki a wajena, ai da na ga damuwa a wajen ki ji nake tamkar an yanke ni da wuƙa, kuma kice baki zaci zan damu ba, ai haƙuri bazai ƙara maimaita haka ba. Girgiza kai tayi alamar amsawa. Wannan shine irin assignment ne yake neman wahalar min da ke, bari muje gida sai mu tarar masa domin mu ga bayan sa. Kar ka damu, ai ba ma wahala ba ne ba, nima ban san zauna masa ba ne, amma yanzu da na zauna zan gama shi. Ya daɓe baki ya ce iska mana wahalar da mai kayan kara a cikin ransa, amma a zahiri bai ce komai ba har suka ƙare lokacin na yi mata sallama suka juyo suka taho gida. Kwanci tashi babu wuya wajen Allah, watanni 6 da aka ɗiba na bikin Rahama sun cika, 3 kacal suka rage a ɗaurin aure dai ango. Tuni shirye-shirye suka yi nisa wurin Safina uwar son bidi'a. Tsare-tsare yadda bikin zai kasance tare Take ya taimaka bikin za a yi. Lefe aka fara kawowa, duk dai lefen da Safina ba, amma sai murna take yi domin ita kwata-kwata bata iya hassada ko ƙyashi ba. Tana matuƙar ɗokin bikin saboda shine bikin ƴa mace na farko da za a yi a gidansu. Gashi kuma tana ji da Rahama domin ta haƙiƙance duk duniya bata da kamar ta. Ranar Juma'a bayan sun tashi daga masallaci Nafisa ta biyo Safina domin ta ga lefen. Ai akwati uku ne da kek. Kayan cikin akwatunan madaidaita ne, lefe yayi daidai wajen duk wani mai wadatar zuci. Sun tarar da wata ƙawar Rahama Fatima, ita ma ta zo ganin kayan, tana ta ganin kayan tana ta yabawa. Ita Nafisa ɗagowa take tana tace baki tamkar wacce aka yi wa dole. Nafisa ta gama ganin sai ta ce, "Ina sauran kayan?" Rahama ta ce, "Ai su kenan." Fatima kuwa da ta ga duba sai ta ce, "Kaya sun yi kyau, Allah ya sanya danshin ku." Nafisa ta yi fara'a ta ce, "Ya sake dai a danshin da kike da mu haɗawa da mu kar mala'iku, amin." Maganar Nafisa ta zo wa Fatima da bazata idan ta sake baki tana kallon Nafisa ko ta kanta bata saka ba ya maida dubanta ga Rahama. Ke kuwa Rahama, me yayi miki zafi kamar wadda aka kwanta aka neme kai da ita? Zuciyarki gaskiya kin sake tunani, kar ki je kiyi abin da zai dawo ya dame ki daga baya. Haka kawai a ce aure hutu ne zaki ɗan wahala. Ni wallahi na ji kunya yadda Safina take zuzuta bikin nan, tana cewa na ga kayan lefen, gaskiya ni har jikina yayi sanyi. Tana rufe baki Safina ta karɓe. Nima babu yadda ban yi da ita ba, na yi iya yina akan ta rabu da Idris ɗin nan, amma ta ƙi. Don haka na rabu da ita taje ta ƙarata. Cikin ƙunar zuciya Rahama tace, "Abin ma har da cin mutunci." Safina tace, "Babu wani cin mutunci Rahama, magana ce ta gaskiya, kuma kin fi kowa sanin tsakaninmu da babu ɓoye-ɓoye. Ita ma ban faɗa mata ba, wai kike son ya zo ya faɗa miki gaskiya magana take, domin ba za mu gayyato ƙawayenmu ba a zo ana jin kunya ba. Ki tsaya wata soyayya kamar an yi auren soyayya za a ce." Rahama tace, "To me kike da idan muka yi aure ba zai iya riƙe ni ba? Ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba," inji Nafisa. Ni tana gashi kuma birni da ra'ayin tana ganin faɗa haka ta fice daga ɗaki. Da aka tashi sanya kayan ɗakin, Safina ce aka gaba wajen faɗa wa babansu irin kayan da ake da ita ta je saya kayan ɗakin. Babu su ko na burgewa aka sa wa Rahama, duk abin da ta ga ya burge ta sai ta ce a saya, duk kuɗin ta ma ta sayi wasu abubuwan. Burinta kawai bikin yayi armashi. Inna kuwa ji take kamar ta shaƙe Safina don haushi saboda rashin zuciya take nunawa da irin gandokin da rawar jiki akan bikin, ita ko kunya bata ji. Ƙawayen da Safina ta gayyato har sun fi amaryar yawa, shi yasa shiryawa ƙarya sosai a bikin. Lace ne irin abubuwan da suke buƙata da total ɗin kuɗin a takarda ta bawa Yaya Ismail, ta bawa Yaya Abba, sauran ta bawa angon Idris, ta ce suna abubuwan da suke buƙata. Shi kuwa ango nunawa yayi babu wata zai ba su kuɗin da suke buƙata ɗin a ran shi yasa wannan shine shirin Safina ne kawai, amma amaryarsa Rahama ba haka take ce masa ba. Walima kawai za su yi, kuma makarantar islamiyyar su ce shirya wannan. A ranar babu wata damuwa tunda duk domin sa za a yi komai. Rahama kuwa kasa magana tayi banda tana gudun kunyar da ƴar uwarta ta ƙaryata ta abin da yau gashi idon abokinsa ne kawai yasa ta ɗaga masa ƙafa. Ko babu komai dai duk dan ita take wannan rawar jiki, ta haƙiƙance babu wanda ke yi mata son da ƴar uwarta take mata. Bambanci ɗaya ne kawai, saɓanin fahimtar su da rayuwa ta sha bamban. Kwana biyu tsakanin Idris ya kawo wa Safina kuɗi da ta buƙata ba tare da gazawa ko boko ba. Haka ma abin da ba su nema ba ya musu, domin kuwa ya kama musu hall ɗin da za su yi shirin dinner, har ma ya biya kuɗin. Haka ba ƙaramin daɗi ya yi wa Safina ba. Biki ya tafi cikin tsarin kamar yadda ta tsammani, kuma Idris ya fitar da ita kunya. Haka shi ma gwanin Suleiman ya fitar da ita, ya shigo tashi gudunmawar ya aiko wa amarya wacce ta zamo abar alfahari gurin Safina a ce gudunmawar saurayinta Suleiman. Ranar dinner ƙawayenta suka yi wa Rahama kwalliya ta garari lace golden colour da gwagwaro mai ruwan zuma, irin adon jinin lace ɗin kalmi da wata masifiyar suma ruwan zuma sun fitar da ita amarya sosai. Safina da ƙawayenta su lace ɗin blue ne mai farin fulawa da kuma fararen golden masu zaiba. Takalmi da jakunkuna ma farare ne masu zaiba, sun haskaka wajen sosai. Kowa ya kalle su dole ne su burge shi.
Haka aka washe shagali, an yi bikin tafiya kuma an gama lafiya. Hafina kam ta sha yabo wurin 'yan uwa da abokan arziki bisa gwagwarmayar rayuwar da ta gwagwarmayar rawar da ta taka a sabgar, duk da dai ma an ce nasa mai iya ce, amma bata taɓa yin wanda ya kai wannan ba. Haka ta tattara amarya aka kai ta gidan mijinta, kowa ya watse cikin farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.